Shi ne zancen. Haka yanzu da aka zo wani ɗan wake bin maganar ai wai an samu wani watsin jelar tsaka kan magana kabal da sada, na ce kash, na ce kash, ta bakin masu magana dan Allah dan annabi sai da tafiya ta niƙa ta aka ja ta rago aka tafi. Ina ma ban shiga wannan cikin bahar maliyan ba, da shi kenan sai in aji kawai mu koma magana kabal da sadal. Amma kuna da lokacin wani kabal da sadal? Dama abin da hali yake nunawa ma filan ne na majayen motsa, sun bi ta can sun bayan shi ne aka ce to ba ya ce jira yake ba, to yin yi shirman da yake ta son kayin yi shirman dan ya juyo warwarewa ya daina wannan jawaban. To ni dai iya abin da na aka kawo mun sai na ji ba wani sabo, sai dai sabon shirmi. Wani abu sabon shirmi, ba wani abu sabo, a jira ni, a jira ni, duk maimaici ne, shirbuci ne, kuma wannan na baya da shi. Hadisin Abu Humaid As-Sa'idi da shi ya buɗe, da shi ya rufe, da shi yake ta tinƙaho. Malaman da ya cicciro daga littafan nasu da hadisin Abu Humaid suke ta tinƙaho As-Sa'idi. Ya jama'a, me a cikin hadisin Abu Humaid As-Sa'idi na maganar sadalu? Me a cikinsa? A irin rintsin da tarar take ciki. Albani, in ka duba me yawa hadisin Abu Humaid Sa'idi, ya kamata ka fara sanin wannan. Ka san maganganun da Albani ya kan hadisin Abu Humaid? Kafin mu tabbata ka shirya da gaske kake za ka tabbatar da sadalu, fara ba Albani amsa. Ya ce duk wanda zai kafa hujja da wannan hadisin kan sadalu, ya ce mahaukaci ne, in ji Albani. Ya ce to me bazo duk riwayoyin, riwaya ta ɗaya, riwaya ta biyu, riwaya ta uku, ta huɗu, ta biyar zuwa ƙarshe. Ya ce to ga iya masailu na sallah da suka zo a bakin Abu Humaid Sa'idi da ake cewa sahabbai 10 sun saurara, bai faɗi ƙabalu ba, ba su Musa mai ba. Sai ce to ku bi na da lissafi, su masu sadalu babu abu kaza a wannan hadisin wanda suna yi. Sai jawo hadisin, sannan ya faɗi guraren da masu sadalin suna wannan abun a sallah kuma babu shi a cikin wannan hadisin. Na ɗaya, na biyu, na uku, sai da ya faɗi abu 16. 16. Ya ce to ai tunda daga nan suka dogara, tunda ba ƙabalu suka ƙi yin ƙabalu a sallah, ya kamata duk abubuwan nan 16 kar su yi su, tunda duk ba su a ciki kuma ba a musamar ba. Za a ce a sun zo ta wata hanya, ce to ita kuma ƙabalin ba ita ta wata hanyar. Sadaka kenan rashin faɗarsa ga abin a wannan sigar da rashin musawarsu gare shi bai nuna cewa babu abin a sallar da ya ko yake faɗar ba, domin duk waɗannan da ya faɗa akwai su har a wannan sallah, sallah ba za ta cika ba sai da su, amma gashi ba su Musa masa ba. Mashi ya ce mafi yawan me a ciki maganar zaman tahiya ne kawai. Ya ce abin da ke ciki duka fiƙihu na zaman tahiya ne kawai, ba fiƙihun tsaiwa, ba fiƙihun ruku'i, ba fiƙihun sujada kanta, fiƙihun zaman tahiya ne. Yadda ake aje ƙafa da yadda ake gocewa da yadda za a zauna kan diddige, ya ce shi ne a ciki. Ya za su yi da sauran ayyukan da babu a ciki? Kaga ya kamata ka fara duba wannan. Rigimar ba ƙarama ba ce. Wani abu da ya fi ban takaici shi ne in ka saurari wannan abu da ya yi, ai ba magana tabbatar da sunnar sadalu ba, ƙabala dai kuma tabbatarwa, sadalu rusa te kuma yi, domin ya fito da hujjojin ƙabalu tarwai na sadalu na ƙabalu tarwai, ba inda ya faɗi marji'i ya faɗi sadalu babu, sai dai kintace kintace. Kun ga an tabbatar da sadalu, kore ta akai. An ce sifofin yadda annabi ya wasafta sallah, batun sadalu ya fi yawa a yadda annabi ke wasafta sallah akan batun ƙabalu.
To sai dai kuma bai kawo gu ɗaya da annabi ya sifanta sadalin ba kuma. Amma da ka ya faɗa, faɗar annabi ga sadal ya fi yawa, amma da ka a ina ba gu ba littafi ko ɗaya. Kaga an shiga an duk kaga ita kuma sadalu, ita kuma kabalu yana faɗar ta ce a duba Muslim, a duba ina kabalu ta zo. Amma in ya faɗi sadalu shiru ba zai ce ga gum, sai ce annabi ya faɗe ta fiye da sadal da kabalu, sai kuma shiru ba gun da ta zo. Ya ilahi, wannan tabbatar da kabalu sadal ne ko rusa ta? Ni da gani na kawai aikin maja ne ya tashi da wata siga ake yi. Babban hujja bayan hadisin ta na Abu Humaid, don da ko faɗarsa bai ba, ya ma faɗan haka ban tsaya ɓata lokaci kai ba, da ya kawo shi sai muku lissafin da Albani ya kansa. To amma saboda lokaci, haza bi haza, ɗauko hadisin karanta mana me da meye Abu Humaidin ɗin ya yi da har suka ce eh haka annabi yake, iyakar abin da annabi yake kenan. Karanto hadisin tukun, sannan sai mun kuma mutum nuna maka abubuwan da a taka a sallar malikiyar da ta wani malikiyar da anai kuma babu su a hadisin yadda Albani ya faɗa. Sannan mu ce to inda amsa a bashi, in babu to a ba mu go. Ba zan yi a ara ba sai na sa farashi an biya. Karanto hadisin, nuna abubuwan da ya faɗa ɗin, komai ya kawo kabali ce babu a sallan Malikawa har da ya zama hujja kan sadalu. Abu nawa ne na Malikawa da babu hadisin Abu Humaid? Malika din na yi, a ina suka samu su? To ashe kenan wannan baya nuna kore kabalu, ba kuma nuna tabbatar sadalu. Dan rashin faɗar akwai abubuwa da yawa da bai faɗa, wasu wajibai ne ma dole sai da su a sallah, dole sai da su. Dumani na bisa ijma'i wajibi ce, ba ita a cikin hadisin Abu Humaid. Itidali dole ne, babu shi a cikin hadisin Abu Humaid. Tawali dole ne, jerantawa bai faɗi ba, su faɗi jerantawa ba a ciki. Ayyuka da yawa na wajibi babu su, wanda an ittifaqi ba su ba hadisin. Shikenan yanzu mu Malika sai mu daina su tunda ba mu a faɗi ƙabalu ba, ba ma ƙabalu tunda Abu Humaid bai faɗi ta ba. To ya sauran abubuwan da bai faɗa ba kuma muke yi wa gunmu ma wajibi ne, daga ina muka samu? Tambayar da Albani yake nan. Wannan ina da amsa da zan bashi, buri na da ransa. To amma abin da ya sa ba ruwa ba ne da ma'arifa don a san kimar abin. Gaje yan matsala ce kankanuwa, ga yadda ake ta gwagwagwa har yau kanta. Yar matsala ce ga ta ko a malikiyar wani diba aka ce wasadulu yadaihin, an duba a mandubai muktasar ya kawo ta. Wasadulu yadai ba a cikin sunnoni take ba a malikiyar. Ga ta kasa tabbata da hujja. Shi riƙewar mun karanta da ku alguniya, Sheikh Abdul Qadir shi ma a cikin mustahabbai kawo ta, riƙe hannun kabalin. Ya lissafin sunnoni bai faɗi kabalu ba, ya zo lissafin mustahabbai ya faɗi ta. Ma balukum bi kibaril masail. Yanzu mas'aloli irin wannan suke taunuwa, bakin da ya kasa tauna irin waɗannan tantakwashi, yaya kuke zaton wannan rigingimu na maragan ƙasusuwa wanda haƙorin kura ma zai karye kansu? Yanzu wannan a datse hadisi, a jona shi, a canja isnadi, a murɗa shi, a soke rawi amdan, a canja tarihin ɗabaƙa, a yi sama da wani, a yi ƙasa da wani. Gane wannan matsalar guda ɗaya akan hadisi ɗaya ya fi fidda matsala irin ta ƙabal da sadalu dubu wuya. Musamman matsalar ƙabal da sadalu tana da sawabiku, an tattauna ta, ka duba can ka duba ka tsitsinta. Amma wannan da yanzu suka kasa gane girmanta da nake taunawa. Cigiya masu neman maganar don wata su samu bakin zaren tifkar su warware ta.
Ku ne dai shaidu. Shirunsu shine babbar hujja kan cewa mas'alolin da nake taunawa carbin kwai ne, jan kasi an shirya, kuma kurman dutse ne kafi gaban mahawayi. Da sun samu bakin zaren da an ga yadda ake warwara. Hikimar haka shine mutane su tara hankalin su gane girman abin da ake. Yanzu gashi ne mas'ala ce kan mandubi da makaruhi na jefa mutum yana ta gwagwagwa ya rasa yadda zai daita, sai taga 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 taga. Mas'ala kan mandubi da makaruhi. Yaya wannan rintsin? Hadisin wai Bukhari ya rawaito babun idza hamala jariyatan sagiratan ala unuqi fi salati, hadisin Abu Qatada. Idan ya ɗauki wai ba hujjar kenan sabuwar ƙarin Abu Humaid wancan tsohon zance ne, ga sabuwar har da irin su kultun nan da ake a karatu. Ni ku a nan nace na ku gyara zama. Wai ga wata hujja nan wadda za a kawo take tabbatar da sakin hannu a sallah. Har da fasu kultu. Manzo Allah ya kasance yana sallah ɗauke da Abu da Umama da Nana Umamatu. Wacce ce sabuwar hujjar mu yanzu an gama da sunna makaru an kuma Nana Umamatu. Wai hujjar a ciki ta ce manzo Allah yana sallah ɗauke da Nana Umamatu. To wai mahallin a nan nake tambaya, hal yuqalu jam'u baina hamli jariyatin sagiratin wal qabdu? Ku ji da kyau. Wai duk da ban ji bakin ba sosai, qabdu ya ce ko qabdu ya ce, to in dai rufa ce sai mu mai da ita kisra. Shin za a iya fahimtar mahallin tambayar, za a iya fahimtar haɗa tsakanin ɗaukar ƙaramar jaririya da yin ƙabalu? Sai ne suka ce a ina? Ya ce to ai kun ji kenan sadalu annabi. Wannan ce ita ce hujja da ake to a jira a jira a jira na Umamatu. Annabi na sallah ɗauke da na Umamatu. To wai zai yana riƙe da na Umamatu ya ƙabalu? A sadale, la ilaha illallah. Ya jama'a ku auna wannan ca nake ƙwaƙwalwa ta buga a nan, an yi bankaura a nan. To kai dai gwada, kowa yana da na Umamatu a gidansa, shine jaririya. Gwada ga ɗau jaririyar ka yi sadalu da ita kana tsaye, a ina za na Umamatu? Ca nake hujja ce da za ta kore yin sadalu. Kai ka yi sadalu kana ɗauke da Nana Umamatu. Ka ga yin yadda za a yi sadalu ɗauke da Nana Umamatu. Kuma Nana Umamatu yana a hannunsa take ɗauke, kuma ya sadalu ɗauke da Nana Umamatu a hannu. La ilaha illallah. An shiga wani wadi, an shiga. Hikimar haka shine a fito daga maja a gode wa Allah suturar da yayi. Ni ɗin nan dole ce ta sa a yadda muka so mu ɗaga gidan, ba a ɗan uwa na ɗauke shi ba, a jagora na ɗauke shi, ku ne shaidu. Kafin ya ɓari da garinsa a cikin rairayi, ku ne shaidu. Duk zubewar da ɗa zai wa uba nake mai, har wasan bal na yi tare da shi, kuma duk ƙuruciyarsa na santa, amma yadda nake zube wa uba nake zube mai. Taɓa mu'amala da shi tawa ba tun daga zamansa kujera, ina mu'amala da shi tawa ta uba. Ta ƙarshe da na ɗauke ku a gaban ku duka na je na faɗi na ce ka faɗi yadda kake so na yi maka dan mu zauna da kai lafiya. Wannan ba abu yake ba, mafi yawan ku kwanan nan aka didda wayansu da ma ku aka yi. Allah ya haka dan ya zama hujja, kuma yau ga ta zama hujjar, duk da azzalumai sun ƙi ganinta. Ba tozarta shi nake da wannan jawabai ba. Akan kare gaskiya ya wajaba duk wanda zai yaƙi gaskiya a kawar da shi.
Gaskiya ita kaɗai Allah ya sani. Duk wanda zai kawo na hazo ya hana a gane gaskiyan nan, to ya wajaba a haska shi da cocilan. Ma'anar wannan shine mutumin da mas'alar ƙabala da sadalu ta zama mai wannan kiki ka kamata in bai dafan a wannan aikin da nake bai mun shiru. Idan kana ga ahliyar ka shiga wannan rintsin, fara da ƙanƙanin da na baka da shi. Zuwa ake taga-taga an koma abinda ba ilimi ake magana gaza ba ma hange cikakki da nan nauyin tunani. Ya za a ce ka ce wai hujjar ka da ka ɓoye kake ta ajira ajira, wai na na Umamatu annabi zai zalla na ɗaukar na na Umamatu don haka sadalu. To ta ya zai riƙe na na Umamatu a hannu kuma yayi sadalu? Wani abu ya ɗauran kai. To Allah ya sa a library na nake dan akwai na na Umamatu ma na yar jaririya ina da ita yayayya tana nan. Da a gida ne sai na ɗauko ta na gwada yadda zan yi in sadalu da ita ina tsaye. In ga ina zan makala wannan na Umamatun. To kuma sannan wani abu da bai gane ba a riwayar cice idza hamala jariyatan sagira ala unuqihi, amma da ya zo fassara kuma duk bayanansa kusa za ku ji a hannu yake ta cewa shi kuma Buhari ce a dokin wuya. To a dokin wuya kun ga mafi karanci ya riƙe kafafuwanta don kar ta sirmanya ba. Mafi kyau kuma ya riƙe hannayenta. Inda ka goya yaro ƙarami a dokin wuya, ba dai ka goya shi don ya faɗo ya karya wuya ya mutu ba, ka riƙe hannayensa, amma kana sakinsa faɗuwa zai. Ko ƙafa ka kama ba zai zauna daidai ba, zai iya jirgawa, amma hannaye dai za ka riƙe ka zama ka taro gaban samansa, ka taro shi yadda zai zauna daidai. To kenan inda wannan hadisin yanzu za mu gama hujja sai dai mu koma ɗagalu ba sadalu ba, domin haka hannayen za su koma, haka za mu tada sallah, ɗagalu za a yi. In dai da hadisin na Umamatu za mu kafa hujja, to sai dai mu ɗaɗɗaga hannaye sama mu ɗagalu. Ta wani bawan Allah mutumin Kabara da rigima ta tifke ana kabalu sadalu ana ta rigima, ya ce to shi wallahi tun da rigima ma ta yi yawa shi ba zai kabalin ba, ba zai sadalin ba, ɗagalu zai yi. Sai ya ɗage waccan kafar a wannan tsayuwar, ɗage waccan. Wani mutum ne da aka yi shi a nan Kabar, Allah ji kansa, mai rigima. To sai dai a koma mazhabinsa, ba zan kama suna ba saboda da fata na ji. Sai dai mu koma mai ɗagalu, amma ka sana na Umamatu a'a, sai dai ran juma'a an gama tsalle ka kwatanta. A gama a cikin na umamatocin nan da wata ɗora kai sallar, ai sunna dama sallah ne aka faɗa, sunna ce. In kana son kai wannan sallar sai ka sana na Umamatu kai ma aka faɗa ka. Haka kawai ka ɗauko sigar a ƙaddara ma sakin hannun ne, amma ka faɗi dalilin sakin hannun na na Umamatu da yake ɗauke da ita, don haka ya saki hannu. Kenan in bai ɗauna na Umamatu ba baya saki. To kai na na Umamatu ka ɗauka kake sakin hannu, sai ka bari sai ka ɗauna na Umamatu sai ka saki hannu. Amma kai yanzu a wuyanka ba na na Umamatu, me ya kai ka sakin hannun? Ban gani ba, istidlalin babu, aujuhul istidlali babu, tabahur babu, istinbadi babu. Wannan hikimar nuna wa mutane wannan su tara hankali su fahimci saƙon da nake iyar musu. Ƙanƙanuwar matsala nan masu tarattawa ta fi ƙarfinsu, balle wannan gurungun ɗuman matsaloli da nake tauna su. Sa iya tauna su ba za su iya tauna su ba. Za ku fahimci saƙon da nake iyar muku kawai. Aka koma sharhin hadisi nan na nuna rahama da jin ƙan yara, ba nan ne ce rigimar ba, rigimar sakin hannu ake so. Magana jin ƙan yara aje, ai dukkan mu ba mai Musa ta balle yanzu kai rigima kan tabbatar da jin ƙan yara. Annabi ya kasance na ɗaukar sai na Alhussein ya rigingine ɗora shi akan idan dinansa, yana taka idan saurata. To ai magana sallah ake yi a tsaye a saki hannu, kana magana yana rigingine na ɗora. Kun ga an tafi wani gu. Me ya haɗa maganar yin rigingine a ɗora Alhassan ya taka idan sauro da maganar miƙewa tsaye a sadalu? Sun haɗu. Riginginan nan fa ba a sallah ba ne. Riginginan nan kowa aka ce a rigingine ya san ba ma a zaune ake ba, kwance ake.
To kuma shi ke nan daga annabi ya yi rigingine a zaman gida yana wa jikansa wasa taka idan sauro, sai kawai ka saki hannu a sallah kai kuma. To me ya haɗa sakin hannunka a sallah da taka idan sauro? Sai ka rigingine ka jawo Sayyidina Alhassan naka ko Alhusaini ka ce zo taka idan sauro, shine karaya sunna. Na daga annabi ya rigingine ya ce da Alhassan taka idan sauro, sai ka miƙe tsaye a sallah ka saki hannaye. Abba jama'a, kuna gani ba a samu banɗawa ba, sun yi kama kama an samu. To me ya kawo maganar taka idan sauro da maganar sadalu? Me ya shigo da maganar taka idan sauro a rigingine a zaman gida ana shaƙatawa ana yi wa jikoki wasa, kuma magana ta zama ta komo babin sallah sakin hannu a tsaye? Ku ta za ku ji wannan ban kaura ka za ku ci jinta, ba tozarta kowa nake ba, ana sa in ja hankalin jama'a su gane girman karatun da nake. Ni na wuce wannan matsala, yan jama'a sun wuce ba yake kai wallahi har su masu digimin kabalin yanzu ba ta kabalin suke ba. Kai sallan ma yanzu ake son ta tabbata tukun. Mun karanta da ku ɗaya daga cikin kitataman sauya shari'an nan ya ce ashhadu an la ilaha illallah kawai muka bar muku yadda take. Na ke magana wani sakin hannu da riƙe shi, sallar kanta muna son mu san ya ma take tukun yanzu abin da muke yi, me annabi ya kome musamman sallar ya faɗa. Ya ce wannan sallar da kuke babu wani abu na kusa ko na nesa da ya haɗa ta da ta annabi. Aka zo aka ce yana nufin a wata riwayar ai ya ce wajen daidaita sahu, sai ga wata riwayar tana cewa wannan kuma tana cikin Bukhari du. Nan da aka ce ai daidaita sahu yake nufi, zai ce a'a, a wata riwayar a Bukhari ya ce wallahi da zan muku sallah irin wacce annabi yake sai kun Musa mun, kun ce ba sallah nake ba. Na'am, yana Bukhari, da zan muku sallah irin wacce annabi yake sai kun ce ba ita, kun Musa mun, kun ce ba sallah nake ba. Duk kuma shine Anas ne duk mai wannan magana. Magana Anas ce. To yanzu ake wani magana sakin hannu da riƙe shi. Ga wannan riwaya tana nan, yana cewa da zai sallah yadda annabi yake sai an Musa mar ita, yana Bukhari. Yana Bukhari. To da haka yanzu mu muna magana, muna jami'ar ma ta ƙuryar ƙarshe. Muna ajin masu kwas ɗin professors, ba digiri uku ake magana ba. Ya kamata mutane su san abin da suke ciki. Amin ya rabbi. Da haka hadisin na Umamatu bai da wata alaka da sadalu ko ta kusa ko ta nisa, in ma da alaka akasi ne. Domin me? In dai annabi na ɗauke da Nana Umamatu ba zai yi sadalu ba, amma zai yi waye kabalu. Dan in ya rungume ta sai ya kabalu. Zai iya haka ko? Ya rungumo ta a kirjinsa, ya yi kabalu ko bai ba? Zai iya rungumo ta a ruwan cikinsa, ya yi kabalu ko bai ba? Duk dai inda yan kabalu suke aje hannunsa, zai iya aje Nana Umamatu ya rungumo ta a wannan gun ya yi sallah. An yi kabalu. Ta min yadda za a yi sallah da Nana Umamatu a yi sadalu. Ita ce ba. Da haka in ma da wanda zai kafa hujja da hadisin Nana Umamatu, bar wa 'yan kabalu shi, dan su za su iya yin kabalin su da Nana Umamatu. Amma kai ba za ka iya yin sadalu da Nana Umamatu ɗauke ba. In za a iya yi ran juma'a ka gwada musu, ɗauki Nana Umamatu yi sadalun. Kuma sannan wannan abin tausayi, wai tsayuwa ce ba ruku'u. To ya za da Nana Umamatu? Tunda kun ga shi ba wannan hadisin kusan wani abu kafin mu zo ƙarshe, yana cin hadisin da na sa a baka na bincike ma gaba ɗaya ba a yi shi ba. Wallahi ba a yi shi ba, wallahi ba a yi shi ba. Na yana baka tintin na wuce shi. Da ya shiru zai ji magana Nana Umamatu tatsuniya ce, kwata kwata ma ba a yi ta ba. To ai a sigar abin ku kalla ana cewa sai zai sujada yake aje ta, to da yake ruku'u. Don dai kun ga mahallin hannu a ruku'u ina ne? Gwiwoyi. To ya za a yi a ɗora su? Da yaya za a yi a ɗora su? To tunda hujjar ka ta ƙin riƙe hannu a tsaye ɗaukar Nana Umamatu, to a ruku'u kuma sai dai ka saki hannayenka zaraurau ƙasa kenan.
Dan dai ba zai wa ana ɗauke da Nana Umamatu kuma a ɗora hannu akan gwiwa ba. Kaga a ruku'u ma bai ɗora hannun akan gwiwa ba, ba kabali ce kawai bai ba. Ba magana ɗora hannaye kan gwiwa ɗauke da Nana Umamatu. Don haka nan ma sai ka saki hannayenka zaraurau. Hujjarka shine annabi yana ruku'u tare da Nana Umamatu. Ta nake haka zancen ki? Wai shine sai magana tattara haɗa tsakanin kabala da sadalu. Shehu Muhammadu Adil a cikin Alƙaulul Fasl fi Ta'yid Sunnati Sadal ya faɗa hadisin Abu Humaid ya zulu bihil ishkal, ya raba duk rigima. Hadisin Abu Humaid ya raba duk rigima saboda an ruwaito a sahabbai ne gingin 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 su 10 ciki har da Abu Huraira. Na bi ba wata riwaya mai Abu Huraira a cikin su 10 babu, ban same ta ba. To kaddara ma da shi, amma mai hallin rigima shine su 10 ya ce musu na fi ku iya sallah annabi. Suka ce kai, ka san waɗanda suke gabanka? Ka san da waɗanda kake magana su a gabanka? Sai ce ina sani mana. Sai suka ce to shikenan, ya faɗa mana ya yake yi. To shine sai wasafta musu. To amma fa nan ma sai ki faɗar yadda aka yi sallar. Da sai ka kawo ka ce to ga yadda aka yi, ga yadda sai ki faɗa, sai kuma tsallaka gaba. Sai ce malamai sun ijima'i kan duk al'amuran kana fa'alul amraini, biyun nan duka biyu annabi ne, yana qabalu yana sadalu, yana qabalu yana sadalu, an ijima'i. Wani lokaci ya kabalu, wani lokaci ya sadalu, wani lokaci ya kabalu, wani, amma fa ina aka faɗa wani lokaci ya kabalu, wani lokaci, ina hadisin shuru iyaka a nan gun magana ta zo kuma a nan gun aka gama ta. Ina littafin, ina marwaicin, ina isnadin, ina marji'in, babu. Wai malamai sun yi jima'i, wani lokaci ya kabalu, wani lokaci ya sadalu, wani lokaci ya kabalu, kuma ya matsa gaba. Sai ya ce ai ita sadalu aka fara yi, daga baya sai kabalu ta zo, da ƙarshe aka koma kabalu, aka koma sadalu. Ina hujjar yin cewa sadalu aka fara? Shine hadisi da yake nan a cikin Muwadda, kana nasu yumaruna an yadda ar-rajul yadahu al-yumna ala zira'ihi al-yusra. Ana umartar mutane mutum ya dora hannunsa kan zira'insa na hagu. To anan na ce tun a wancan zaman na yi tambaya, wai shin an yadda a ɗin nan dama zai bayu a ce ƙabdu da yake ta faɗa ƙabdu haka kuma maimaita. Na ce yadda a wad'u ake cewa, wad'u daban ƙabdu daban, ya za a daban ya ƙabidu daban. Ka ce yadda a kana fassara ba ya ƙabulu, a'a ya ɗora. Yana cikin gingimin da sadda muka zo tauna matsalar da 'yan ƙabalu za su sha wuya a wannan gun. Habawa laba galbi ala jubairin iza ma jalatil khailu yawma harbin udali. Za su ci bakar wuya a nan. Tabbatan min da yayi ta in har ya taba yi. Duk wani mai kabalu nan zan sa shi kansa ya furfura yau man ya ji allo da shi ba. Tabbata min yayaita. Siga da tafi kowace bayyana a tsaye ta maimaitu a kowace sallah aƙalla sau biyu. Amma duk duniya ba wanda zai iya kawo maka tabbatacciyar kaifiyar annabi yayi. Iyayayi sigogi ne ga sanar rututu duk raunana ne dukansu. Wanda ita ce na kalubalanci duk masu kabalu, ku faɗan aiki ɗaya tabbatacce na annabi da bai da kaifiya sai kabalu ita kaɗai. Duk ihunan da ake kai to rigimar shine yadda duk kai ta kuma ba sigar da ta zo da wannan. Har hadisan da suka inganta na cewa an riƙe din na ƙarfa ƙarfa, inda rigimar take to ya riƙe duk duniya ba mai iya kawo maka wannan guda ɗaya babu shi. Iya nan kabar da su da kabalu ta rushe, saboda aiki ne da in mun kaddara tabbatarsa to kuma bai da kaifiya.
Duk aikin da bai da kaifiya yadda duk kai shi baka da yaƙini kai, dan haka barinsa shine zaman ka lafiya. Iya nan ka bar dan kabalu ya ishe shi matsala. Duk yadda ya tambaye shi ya kawo hadisin sahihi bai isa ya kawo ba. A duk kulumbotan na sun kasa inganta hadisi ɗaya na kaifiyar yinta. Domin ya za'u ɗin a inato rigingimu suna nan, ya za'u ala zira'u aka ce goyo ne gaba ɗaya, tafin za a ɗora a kan tafi, za a ɗora tafi. Sannan gun aje sangalin a ruwan ciki ne ko a ƙirji ne ko a kan cibiya ko a ƙasanta ko a kan zuciya, yadda Shafi'i ya tattafi a kai. Siga tara za ku samu, duk kuma ba ɗaya tabbatacciya daga annabi. Abin da ya nuna annabi ya taɓa sallan nan ba, da ita ce siga da za a fi gani. Domin mai hadisin da suke ta faɗa na Humaidu Sa'idi, Abu Humaid, ai har zaman yadda yake da yatsun kafa a ƙarƙashin mazaunansa an faɗi yadda yake yi da siga da agunsu ta inganta, amma yadda yake a tsaye babu siga. Wannan ya nuna ƙirƙirarren aiki ne. Ban zo gun tattauna matsalar ba, amma dai ina gyara masa daina fassara maganar wad'u da qabdu. Wata rigima ce mai zaman kanta, sai sadda na zo tauna matsalar da masu cika baki da kabalu kabalu za su ga yadda za mu yi da su. Aikin da ba ku da sigarsa tabbatacciya sai cika bakin tsiya kawai. Mu'awiya ɗora ku kan aiki saboda kishiyanta 'ya'yan ma'aikin Allah da suka shahara da sakin hannu. Sallar 'ya'yan annabi da suke kulla ƙofa da shi, ya ɗauke su suna tsotsa harshensa ya sallah, ba sa riƙe hannu. Mu'awiya mai da riƙe hannu ai tsarin gane nasa. Rigimar ta girma ba riƙe hannu kenan, ba mu zo kanta ba, ƙaramin matsala ce, zama ɗaya ne an wuce cancanta wannan. Ba zancen ba wannan muke ba, mu zo tattauna magana qabla sallama. Maganar da nake yanzu dai wadu'u daban qabdu daban. Tun wancan karan na masa tambayan nan, ya zo yana maimaita wannan kuskuren da na gyara masa shi. Dalili da aka fara wancan hadisi, dalili kan cewa sadalu aka kare da ita ci gaban sahabbai da tabi'ai da yin qabalu daga baya, amma fa ce ga gun ba. A ina ne aka ce sahabbai da tabi'ai daga baya da wannan umarnin da aka ba su kuyi kabalu sun watsi da umarnin sun dawo suna sadalu? A ina aka gaya maka? Babu gun, bai faɗi shi ba. Kawai da kaka aka yi ta karatun. Kuma aka ku duba irin ratar da aka ɗiba, ana ta shiri, ana ta tattalin ba wa mara kunya da maganta ta akan abin da nake cewa na baka da shi, na baka da shi. Da ka aka yi ta zaman. Wa ya ce sahabbai bayan an kai ka ci ya ce sahabbai an umarce su su riƙe hannu kawai sai su daina, kuma babu gurin da aka ce, a ina aka ce maka an ce su daina ko tawaye suka daina? Babu. Ku za ku ji babu gun, kawai da ka sun daina daga baya. Don haka ƙarshe sadar aka dinga yi. Wai wutar sai Imamu Maliku a Mudawwana an tambaye Imamu Maliku kan ƙabalu, me magana kan ƙabalu ya Imamu Malik? Sai ce la a arifuhu, kai ni ban san ƙabalin nan ba fa, kwata kwata ban san ƙabalu ba. To wannan shi ya nuna an daina, ba ce an daina ba, Maliku ce ban san shi ba. Shi kuma a baya ya tasha gube don neman farin jininsu a gare ni da nake cewa ƙabalu ba ta da asali, na ta'assubanci ne, jahilci ne, a daina magana sai da ilimi, jahilci ne. Gashi kuma ya tafi jahilci ne ya ce Maliku ya faɗa la a arifu. Jahilcin shi ma Maliku yana ɗauke da wannan jahilcin, ya ce shi bai san ƙabalu a sallah ba. Yadda nake gaya muku, ƙabalu ba ta da wani asali a sallah, mu'awiyanci ne. Na gama ganin haka, rigima ce kawai ta tsakanin Ahlul Baiti da shi da Banu Umayya, ita ta kamba ƙabalu. Kuna gani yanzu irin yadda muke kamo Buhari yana kafa hujja da makaryata dan ya tabbatar da ra'ayin Muawiya, yake ruguje salihan waliyan Allah dan ya rushe 'ya'yan ma'aiki. In salihi ya zama tare da 'ya'yan ma'aiki kamar Uwaisul Qarani da aka kashe shi a Siffin tare da Imam Ali, ya ce da ifi ne. Hindu dan Abi Hala ya ce da ifi ne. Ja'far bin Sadiq ya ce da ifi ne. Muhammad bin Sabit al-Abdi ya ce da ifi. Duk wasu manya ya ce da ifai ne. Dan ya zo ya ce Marwanu siƙa ne, Ya ce Ismail ibn Abi Uwaisin siƙa ne, Muhammadu dan Sa'ad Zillu Shaidan siƙa ne, Qatilu Hussein Muhammad Umar bin Ibn Sa'ad siƙa ne, Imranu ɗan Hiddan siƙa ne. Na'am, to alaihim sima wannan gashi wanda muka karanta. Alƙasim dan Muhammad, wannan a'immatul a'immatu ne waɗannan ma. Jikan Abubakar siƙa ne, ga Abubakar dan Salimu dan Umar dan Abdullahi dan Umar siƙa ne, majahuli na kira siƙa ne, mun karanta hadisin sa jiya. Majhulai kazzabai wadda'ai siƙatu ne, mal'une da harshen maki irin Marwanu dan Abul Hakam siƙa ne, hadisan sa na Bukhari barkatai. Amma Hindu dan Abi Hala agolan Annabi haihuwar na Khadija da'ifi ne. Wannan su za su ruwaito mana addini. Irin wannan siyasar ita ce wage magana kabalu da sadalu, sadalu kankanin al'amari dan sun mutsike kabalu, suka mutsike Al-Husaini, aka datsa kansa, aka daddatsa shi da kan wannan juya riwayoyin suka yi masa wannan aikin, suka ba wa Alhassan ɗin guba ta tsitsin kamar kayan ciki. Su ne za kabal sadali za ta iya tsaya gaba gare su? Suka sa aka tona annabi, suka kuma tona annabi, suka kuma tona shi. A na uku da suka tadda shi suka ce ba shi ba ne, Umaru ne, yana Buharin kuma. Annabin da suka iya halatta a nasabta masa kwartanci ya tabbata ai ta karantawa ka Musa ai ihu, wa yake magana wani sadalu? Ga kwartanci nan guri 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 a cikin Bukhari an tabbatar da shi. Duk da iradan Muawiya akai wannan, wa yake magana wani sakin hannu, kankanuwar matsala? Wannan duk tana cikin wannan rigingimun sakin hannu. ‘Ya'yan annabi duka saki suke, imami saki yake, Alhassan saki yake, Alhusaini saki yake, Nana Fadima saki take. Wannan shi ya jawo kuka ga sakin ya zama laifi babba. Ba maganar saki ba, batun nassin Alƙur'ani, lirrijali nasibun Allah ya faɗa, walin nisa'i nasibun. Wa warisa Sulaimanu Dawuda da aka murɗata ya zama na yau kawai ka ce kana bayan Qur'ani, ya ce Allah ya tsine maka, la rahimakallahu, zahaba ila ghairi rahmatillahi, tsinanne la'ananne, dan ka faɗa abin da Qur'ani ne faɗa abin nan. Suka juya shi ta juyu, su dinga kaikaicewa suna surfawa na Fatima zagi akan ta ce tana buƙatar gadon da Allah ya bata Alƙur'ani. Ta faɗi hujjojin da zuwa yau ba wanda ya iya amsa su, ko iya wanda na bincina muku. Ballan tana magana sakin hannu, ƙanƙanuwar magana. Kima kiman matsaloli an murɗa sun murɗu, an nike sun nuku, an kashe mansa manya, an zubar da jinin nan su, an rushe hasumayoyi, an dammara manyan gidaddaji, an ɗaga 'ya'yan iska sama da ƙasa. Ga markaɗe ya zo kan hadisin zago ruwa a rijiya, na gaya muku ƙarya ce cikin ƙarya, fotokofin ƙaryan nema a Bukhari, original ɗin sai ran Juma'a. Mutane su tsaya a hankali su fahimci abin da ake fito musu da shi da ba su san shi ba. Girman kai rawanin tsiya. Ana matsar da matsaloli ba ku taɓa sanin su ba, ba ku san da su ba. Ku tsaya ku fahimce su tukun. Mu ba wani abu ne a gabanmu ba, illa ya za mu kuɓutar da addini daga rintsin da yanzu yake fuskanta. Yanzu mu tsaya iya jana'izar annabin nan kawai da take cikin littattafan da na karanta muku, ummahatu kutubi sunna. Radda Kirista ko Turawan yamma ko Yahudu suka yi bidiyo na jana'izar nan, za a hargitsa duniya ko ba za a hargitsa ta? Amma don rashin adalci yanzu muna zanga-zanga ta gaskiya daga inda a nan za su ciro abin su yi a rasan musu da damar, sun ce ba su san zancen ba, ana taɓa musu manya. Ko kuke da wasu manya, mu ban da annabi ba wani babba. Shi aka bai wa dukkanin martaba, sauran kwado aka ba su rabi-rabi. A wata waƙa da na yi wasa sallallahu alaihi wasallama irin ta Hausa da na yi suka bata duniyan nan babu ya annabi. Ba iya ce na ta shekara 40 ko 40 ba kaɗan. Shi aka bai wa dukkanin martaba, sauran kwado aka ba su rabi-rabi. Duniyan nan babu annabi, haka ake amsan ita. Mu duk wani mai martaba san masa annabi.
Daga inda muka ga raba gari da shi an raba da mu. A gurguje, tufka da warwara. Kabalu an yi ijma'i kanta, ijma'i kuma ga Maliku na bai san ijma'in ba. Kun ga Maliku bai san wannan la a'rifuhu in ji Maliku, shi bai san ta ba. Ai an ce a nafila ne, a nafila ne Maliku bai santa ba, ya santa a farilla. A farilla ne abuwa bai santa ba, a nafila ya santa, haka ya ce. Nam suna wannan tawilin. To ku gane wata fanfar memiyar bakuwa, in dai ya zama na babu ita a farilla, har sadda aka ce ana umartar mutane su dora dama kan hagu, babu farilla a ciki, a nafila ne. Ashe tun da aka fara nafila, aka fara farilla sallah biyar har annabi ya koma ga Allah, ba a taɓa ƙabalu ba kenan a farilla. Ah, to ai shi da kansa ya ce sau uku ne sigan nan, biyu sadalu, ɗaya ƙabalu. Da farko sadalu, a tsakiya ƙabalu, a ƙarshe sadalu. Jama'a, sai a ƙarshen nan Maliku yake cewa shi bai san ana yin ƙabalu a farilla ba. A yaushe yake magana? Tsakiya ɗin kenan ko? Kenan da farkon da tsakiya da ƙarshe duk me ake? Sadalu. Haka ne? Da farko da tsakiya da ƙarshe duk me ake? Sadalu. To kenan wanda yake cewa duk ɗaya ne ka yi a kowace sallah ka yi, kenan ya saba wa tsarin sallar annabi. Cewa a nafila ne kawai wannan tsarin na sadalu farko, ƙabalu tsakiya, sadalu ƙarshe, a nafila ne. Amma ga Maliku ya ce la arifu, shi bai san yin ƙabalu a farilla ba, kuma sau ɗaya aka yi ta a zamani ɗaya a cikin uku aka yi ta. Kenan yana magana togace babu ita cikin farilla kwata-kwata, ba a taɓa yin ta ba. In an yi ta a yaushe aka yi to? A farko sadalu ce, a tsakiya Maliku ya ce bai santa ba, a ƙarshe sadalu. To yaushe aka yi ya kai kabalin? Ashe kun ga mai mun jahilci ne sa nake kore kabalu, shi ma yanzu jahilci ya sa shi ya kore ta. Sai ka faɗi yaushe aka yi ta, tunda dai ga Maliku ya ce la arifu, ka ce yana nufin la arifu fil fardi, ban san yin ta a farilla ba. To kenan ba a taɓa yin ta ba a farilla. To yanzu waɗanda ake rigima da su suke cewa ma wanda bai kabalu ba ba shi da sallah, a nafila kawai suke yi. Rigimar da ake da su suke kore sallah ma idan ba kai kabalu ba su ce babu ita, akan nafila suke magana da sadalu, akan sallar nafila ake yi. Ca nake akan tafarilla ce da ta zama fashion, a fito a jeru ba a za ga mutum ɗaya saki hannu don alamar shi an cice. So ake a ga daga farkon sauwa ƙarshe kowa ya riƙe. Ca nake a farilla ma rigimar take, artabin da ake a farilla. Ka ce Maliku ya ce bai santa ba, to kuma can da kace ya ruwato ana umartar mutane su ɗora hannunsu akan ƙirjinsu, kenan ɗayan biyun nan ƙarya ne, ko maganar mudawwana ko maganar muwadda, ɗayan su ƙarya ce, Maliku bai faɗi ta ba. Kuma gashi duka haɗa biyun ka kafa hujja da su. Ya kamata ka yi tanƙibi wacce Maliku ya faɗa. An umarci mutane su ɗora hannu a farilla, ko ta mudawwana da kace ya ce bai san yin ƙabalu a farilla ba, za su inganta duka daga Maliku shi kaɗai? Shi ne ke nuna muku kenan yanzu da kansa karatun ya nuna kansa akwai kulumboto a matsalar ƙabalu. Malikun da aka Buhari hadisi guda ɗaya na ƙabalu da ya yadda da shi shine wannan. Duk hadisan ƙabalu Buhari bai yadda da su ba illa wannan. Shi kuma wannan ɗin gashi yanzu muƙarraban Maliku suna faɗa yana musu hadisin, yana cewa la a'rifuhu, bai san ƙabalu, suka ce a farilla. To an ji a farilla kenan ba a taɓa yin ta ba farilla, tunda yaushe aka yi ta kenan? Tunda sadda yake magana la arifu annabi ya daɗe da wucewa. Inda an yi ta zai ce la arifu? Wannan riwaya tasa inda ta tabbata zai ce la arifu? Akwai wata magana da ita yake nufi la arifu nan lalle tana nuna mana wancan ɗora hannun ba maganar sunna annabi yake ba, wata magana ce daban. Zan kuma tabbata muku wata magana ce daban, zan faɗi gun a duba. Karatu ya fito ko bai fito ba? Saboda yanzu tsakanin ni da shi wa jahili, ko yake ta'assubi? Abin da nake faɗan sai dai shi yana faɗansa ne a bai san yana faɗa ba, ni ko ina faɗa a na san ina faɗa. Ƙabalu ba ta da wani asali.
Shi kuma yana neman kusanci da 'yan maja saboda ɗan taimakon da suke bashi na faɗa da ni. Ai da hannayensu yake faɗa da ni, ba da hannayensa ba ne. Don haka dole ya ba su ladan gabe don su ci gaba da bashi dafi. Shi ya sa ma harinsa kaina ya fi bayyana. Magana sukar da nake wanda ba suka nake ba, ina taka musu birki kan raina sadalu da suka yi. Ya fi ci masa ciwo akan keta sadalin da su suke yi. Baki da kabalar na in muka taso ku gaba sai kun yi tsit, shi ya fi damunsa. Kuma ya kuma matsa gaba ce don haka ne malika suka saba har gida huɗu. Da farko an ce sun saba, wasu sun ce makaruhiya ce, wasu sun ce mandubiya. Ina ce an kuma koma can ya ce an ijma'i duk sunnoni ne. Ya saɓani, wasu sun ce makaruhiya ce, wasu sun ce na rasa ijma'in suwaye suka yi kuma sabanin suwaye suka yi. Ca nake da duk maganan malamai ne ake, ba maganan mala'iku ba ruhanai, bani adama ne. Ya ila a can ka ce duka ɗaiɗai, ka gangaro ka ce Maliku ya ce bai santa ba, a an ruwaito an yi umarni da ita, haka ta tabbata. Kuma an matso gaba ce la arifu, Maliku ya ce ban santa ba. An matso gaba an ce an ma saba guda biyu, wasu sun ce makaru ya ce, wasu sun ce mandubiya ce. An ma kuma matsa an ce Ibnu Arafata wannan da aka bashi gashin Annabi ya shanye, ya raba ta gida huɗu, amma gida ɗaya ya faɗa. Mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa, mafiya yawan malamai ashabu Malik sun tafi akan cewa makaruhiya ce. Na ce to ya ilahi, ashe wannan jahilcin ba ni kaɗai nake faɗa ba, mafiya yawan malamai suna faɗa. To wanne ne jahilin kenan? Da ufar ɗalibu wal maɗalub ta juha kenan ake. Ya sako tsada aljihu, ya tadda jama'a ce wanda duk ya gaya mai aljihu na zan bashi tsadar da ta fita zaƙi. Tsada ce, tsada ce kai, amma duk wanda ya gaya muku ɗan zina ne. Amma wanda duk ya gaya muku ɗan zina, to kun ga hawa biyu kenan. Ya faɗi mai aljihun kuma ya yi wa kansa hukunci. Cewa ƙabal ba ta da wani asali ba magana ta bace. Ibn Arafata ya shanya gashin Annabi, ya yi amai da ilimin da duk duniya sai da ta san shi. To shi kenan yanzu ƙarshen zancen. Jama'a mun zo ƙarshen zance. Gashin annabin nan daure shanye shi ka fito mana da bayanin, a kira mana sallah.